Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wala salatan tu'arrifna biha iya. Kuma alhamdulillah, ba shakka wannan zaman yana nuna wani darasi. Kuma dama kamar yadda masu hikima suke faɗa, wani sai da wani. Duk wanda ka ga ya kama hanya kuma ya ci nasara a hanyar, to ba da kankin kansa ya tafi ba, da irshadin wani ya samu wannan abu. Yanzu duk wanda ya zo nan ya san abin da aka tasan ma za a yi a nan, to ba a ɗauki abin da wasa ba. Malam, kaga yadda ake so a shirya gurin da za a faɗa annabi ko? A shimfiɗa daddumai, a shimfiɗa tsafta, a yi ladabi, saboda in za a yi zancen annabi ba wasa ake ba. To amma kaga ai Malam Saduku ba ya iya haka ne da jihar kansa ba. Yanzu ya jingina da wani ne wanda jingina da wannan din ne yasa ya zama haka shi ma. To wannan ka'idar Allah bai taɓa canja ta ba. Wanda yake ganin shi kaɗai kankin kansa zai kama wannan, ba inda zai iya zuwa. Yanzu kaga jinginarsa da wannan babban masoyi na annabi, wannan babban bawan Allah, Sayyid a Sheikh Umar Sani Fagge. Kaga wannan albarkar zama da shi ne yasa aka samu haka. To ƙa'ida, wannan ƙa'idar Allah bai taɓa canja ta ba. Za a zo nan, a zo a zauna, za a yi zancen shugaba. To farko dama in za a yi zancen annabi, to gurin ma sai an ga ya dace a yi zancen annabin ko bai dace ba. Akwai zantuka masu zurfi, akwai abubuwa masu dukka ulum da kake ji. Wallahi tallahi malam, kawai mutane suna faɗa ne cewa ilimi, ilimi, ilimi a yau. Amma su ulum wato suna suka tara. Akwai al'imamu Suyuɗi, ya yi wani littafi da ake kiransa Mu'tarakul Aqran. Wannan littafi ya rubuta shi ne akan ulumul Qur'an. Akan ulumul Qur'an ya rubuta littafin. Ilimin Qur'ani, yadda aka saukar da Qur'ani, kira'o'in Qur'ani da abubuwan da suka shafi rubutun Qur'ani da sauransu. A muƙaddima sai ya ce wannan littafin Mu'tarakul Aqran, a cikinsa na ajiye da ƙa'iƙul ulum, auda'atu fihi min ad-daqa'iqi wal haqa'iqi war raqa'iqi. Kaji ulumu ko? Akwai ilimin da duk masifa idan ka ba za ka gan shi a rubuce ba, wallahi sai kaji an gaya ma. Akwai ilimin da gashi a rubucen amma hankalinka ba zai kai abin da ake nufi ba. Yake cewa ma laura mahu ahadun gairi lam yajid ila zalika sabila. To saboda haka akan fa waɗansu mawdu'ai ne fa yake cewa ya zuba zurfafan ilimai a ciki, ya zuba siraren ilimai da sai hankali, sai da kyar ɗan adam sai an nuna ma gurin. Yanzu Shehu Abdullahi Dan Fodiyo kaga yana faɗa yana cewa wa suratul fatihi, kaga su suratul fatihi inna fatahana kenan, yace bi sidqin ru'ya, Wa suratun nasri tubinu na'aya. Suratul Fathi, inna fatahana, babban aikin da take tana nuna wa manzan Allah gaskiyar mafarkin da yayi. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjidal haram. Yace wa suratul nasri ita ko iza jaa tubinu na'aya, ita ta ce ta zo ta gaya wa mutane lokacin wafatin annabi ya zo. Ita labarin zaman makoki take yi iza ja'a. Sai ce huɗu ba bil wafati bil ima'i. An ce da annabi lokacin wafatinka ya zo. Wannan su fil jawabi aksun ati. Amma ta ina za ka gane Allah ya ce da annabi lokacin wafatinka ya zo a cikin iza ja'a? Ai ba za ka gane ba, sai ka je gurin masanan abin sai su gaya masu ce kaga gurin da aka ce wafatin annabi ya zo. A ce a cikin iza ja'a nuna gurin da Allah ya ce lokacin mutuwarka ya zo, ba za ka gani ba. Amma sai ce wannan su fil jawabi aksun ati. Akwai wani guri da an kai karatu ta hagu, yadda ake karanta karatun turanci da hagu, yace kana karanta gurin sai kaga Allah ya ce lokacin wafatinka ya zo ya annabi. Shine iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To da ka ce fa ɗin nan, to kar ka ce sabbi fa, sai ka komo da baya da baya, harafin da ike bin faɗin nan sai ka haɗa shi da faɗin da hagu za ka yi karatun. Da ka dawo bayan fa sai ka ga alifi ne, alifi ka bari a gurin. Kana tsallaka alifin sai jimun, daga jimun sai alif, daga alif sai wawun, daga wawun sai fa'un, daga fa'un sai ta'un. Ya ga rubuta faja a wafatun, lokacin wafatinka ya sauka. Amma me yasa aka yi masa bayani da haka? Zuciyar bayi ta gane me Allah yake so i koya wa mutane akan annabin nan. Akwai abin mamaki, akwai kuma duka wacce ɗan adam zai aran gama da ita a gaba. Shi yasa ka ji Allah yana cewa li halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Duk wanda zai hallaka, Allah ya ce wallahi ba zai hallaka ba tare da ya sani ba. Wanda zai tsira kuma zai tsira ne ala basiratin. Ya ce domin shi sha'anin annabi, Allah ce ba ɓoye shi ne ba, a fili na bayyana shi. Kullum sai na gaya wa mutane ayan nan da Rabbul Izzati yake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Kaga wa'anda suke ɓoye abin da na saukar minal bayyinati, na daga ayoyi masu bayyanawa, wal huda da kuma shari'a. Allah ya ce min ba'adi ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan ni da kaina na yi wa mutane bayaninsa a cikin littattafai, a cikin hidaba rabbaniya. Shi zancen Allah fa ba a zuwa ƙarshen samala. Zancen Allah yau da mutane sun san yaren Ubangiji, dan an ce faɗi sunan annabi ba ka iya faɗa ba, ba ka iya faɗa ba. Da ƙarfin zancen Allah yadda awansa yake, ka sanya mizanin ƙarfin zancen Allah yake, ka kalli yadda yake wa shugaba, an ce faɗi sunansa ba zai yiwu ba. Ko kuma da ka ga raudarsa za ka mutu yanzu, a ce nan gurin yake, to ba za ka yi motsi ba wallahi.
Ɗauki misalai ga sunan iri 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 waɗanda Ubangiji ya ba wa mutane misalai. Ku ɗauka ku auna mizanin da na saka a nan, don in na faɗi na gaban can ku gane waye shi. Na sha buga wa mutane misali cewa yanzu a yare na sirrin zati, kalmar da Allah yake amfani da ita, kar ka ɗauka in ka ji Allah ya faɗa irin taka, irin wannan karatun naka ne. Kalma dai kawai sun haɗa kalma ne kurin da taka da ta Allah, amma ma'anarsu kamar akwai ne da babu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan fa ya gaya mana, ice wasama a rafa'aha, na ɗaga sama. Kawai iya kalmar za ka ɗauka, na ɗaga sama. Rafa'a ta fadar Allah, ka san nauyinta? Ɗagawa, ɗaga rufi. Yanzu nan sai a ce man Saduku ya ɗaga rufin gidansa, ko? Mu iya tamu al'ada kenan. Koma wajen fadar Allah da ya ce wasu sama a rafa'aha, wa ya taɓa ganin ta? To har sai an busa ƙaho ba wanda ya taɓa ganin sama. Wallahi sama ido bai taɓa ganin ta ba, ɗan adam bai taɓa ganin sama ba, kuma ba zai ganta ba, saboda kalmar Allah ta ya ce wasu sama'a rafa'a wa tur wa kitabin masdur fi riqin manshur wal baitul ma'mur, sai ce wa saqaful marfu'u. Ita ce rafa'a ɗin nan dai. Ya ɗaga sama. Kalmar ɗagawar shine yanzu za ka ji masana ilimin sama suna cewa ɗan wata tasha ta taron taurari ga ta can ana shinshino cewa akwai ta a gurin, an sa abin kyamara ta ɗauko gurin. James Webb ne yana turo hotuna yanzu suna nan. Za a gaya ma a tafiyar haske in za ka je gurin, in za ka gurin sai an yi shekara miliyan 60 za ka je gurin. Kuma ba a je sama ta ɗaya ba har yanzu, saboda kalmar rafa'a ta Allah. To yanzu da ice da manzan Allah Muhammadu abin yabo, to ya kake gani? Ya kake gani? A gun Allah su ya ce ni na samar wannan sunan. In dai da gaske ka fahimci kalmar rafa'a wacce ta huce linzamin ɗan adam, kurin so ike ya gaya maka cewa saman nan ba kusa-kusa na yau da ita ba, can sama na ɗaga ta, amma da kalmar rafa'a ya yi amfani. An duba yanzu an gane ashe san ba za a gano sama ba. Ran da aka ga sama rana ɗaya ce tak, ran da Kamilu Zati ya je sama. To ran nan ne ya ce muna fara tafiya, ya ce sai ga mu a sama ta ɗaya. Ya ce da ka yi haka ma kana so ka taɓa ta da hannunka za ka yi taɓa ta. A ran nan aka yanke rafa'u a gurinsa, aka ce kuma a buɗe ta a shiga sai an je sammai bakwai. Allah ya ce amma ku gane waye zai tafiyar ne, kuma tafiyar da wa zan yi, tasa ce tafiyar da Annabi Ibrahim yake cewa inni zahibun ila rabbi, ko ku a'a tasa ta musamman ce saboda subhanallazi asra bi abdihi za a yi. To yau wadin da muka shiga ciki, wallahi wani irin lokaci ne wanda akwai wata kalma da Alƙali Iyal mai Ashafa yake cewa wasa dafa anayatihi man kataballahu alaihi shaqa a hatman. Akwai waɗanda Allah ya rubuta dole in wuta ne. To su da an zo duniya alamar da zaka gane duk abin da yake na jalalan manzan Allah ne ba ruwansu da shi. To wannan Alƙali Iyal ce kataballahu alaihi shaqa a hatman, dole ɗan wuta ne. To ya za ka yi da shi? Wannan shugaba sai Allah ya ce kuma zan sa masa suna.
A tsarin cewa da ike gaya mana alalahul khalqu wal amru, da shatawa da ginin shatawar Allah ya ce aiki na ne. Muna kallon irin yadda muke a yanzu. Ka kalli wani bawa na Allah yadda Allah zai yi shi, gina shi akan wata harka wacce babu saɓani a cikinta, babu wasa, kuma ba sunansa a cikin kitabun lahi, amma Allah ya shirya shi, ya tsara shi. Mun je wata ma'aikata, na faɗa wa mutane, na ce na ta haddusan bi ni'matin lahi, shi sai di Malam Umar Sani Fage, duk wanda ya san shi da salaha ya san shi tun daga ran da aka haife shi har yanzu. Ba shatawar Allah ba ce wannan? Eh, waye taɓa ganinsa da wani abu ba na daidai ba? Ba shirin Allah ba ne? To wannan daga cikin bayinsa ne ya shirya, kuma jinginarsu da sunan hamdu ne fa. Da inda aka ce akaramakan lawa da mai ka dogara, ya ce san annabi ne ya samun min da wannan. To wai shi da'iratul hamdin nan ya yake? Me Allah yake nufi da shi? Akwai dogon zance. Kar mutane su dinga ɗaukar lamarin Allah kaman wani kofi ne a gabansu, suna ganin farko da tsakiya da ƙarshe. Abin ya fi ƙarfin haka. Abin ya fi ƙarfin haka. Shi ne abin da aka tambayi wannan bawan Allah, ya sayidi, ba a taɓa jin ko kalma uku ba a taɓa jin ka faɗa a janibin manzo Allah da bayani ko don wani. Yace ta ina zan iya? To me yasa? Yace ai ni da kuke gani na ba za a mutu ba ku ji na faɗi komai akan manzo Allah ba. To me yasa? Yace ma ya atini la yurdini wa ma yurdini la ya atini. Yace duk abin da nake so in gaya wa annabi in ji na faɗe shi, wallahi har na mutu ba zai yiwu ba. Kuma duk abin da zan faɗa da baki na, in na faɗa sai dan in biyo in ba shi haƙuri dan ya wuce abin da na faɗa. To don haka shi sa ba zan iya magana ba. Magana ce mai zurfi, magana ce mai duka. Shi sa za ka ji masu yabansa suna cewa ƙaribul madalin naziri na ba'idu, kamar da kusa yake, amma billahi ka buɗe shafi sai ka ga ashe ganin sama ba a taɓa yi ba. Amma a zahiri sai ka ga kaman gashi da sauƙi. Ana karantawa Sayyidina Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin kaza bin kaza bin kaza, an rayu a go kaza, an wannan wani feji ne daban. Yanzu yarukan ma da Allah yake magana da shi, ɗan adam an ce zo kai magana akan wannan, ya iya magana akai? Waye zai iya shiga nan gurin ya zo yana innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka shiri wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Kuma ana jimawa ya dawo wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na rantse da girma na da buwayata, in ba kai ba ba mai shiryawa kan tafarkin gaskiya. To kai a ganin ka karo aka yi? Ofisoshi ne da shi kala-kala a fadar Ubangiji. Yau idan an yi magana da shi ta nan, gobe da'iratul ahwali kurun na rayuwa annabi a bakka da su a cikin ga dai Sahihul Bukhari da ana karantawa, ga Muslim nan, ga menene ga menene. Kwanan nan muna karanta a cikin Ashafa, muka shiga wata zaza mai tashin hankali, irin abubuwan da aka dinga cusawa wanda ba su dace da halarar manzan Allah ba. Sai nake ganin wato irin abin da ya same mu, irin abin da ya samu su Alƙali Iyad kenan a wancan lokacin. Su kuma ba su samu wancan matsalar irin wannan tamun ba a wancan lokacin, da sun yi littattafai manya-manya. Aka zo ana magana garani kulula wa inna shafa'ata halatur taja, aka ce wai shugaba ne ya faɗe ta sanda ana saukan masa da wannan jami'i hawa da izo afaraitumul lata wal uzza wa manata salisatul ukhra. Sai aka ce wai ai sai aka ji an ce tilkal garani kulula Wa inna shafa'ata hala turtaja, an yabi gumaka kuma. To fa su Alƙali Iyad suka ɗau alƙalami suka dinga sokewa, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, manzan Allah shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza. To billahi lazi irin wannan matsala ce abin da muka tsinci kanmu a ciki, wacce tafi wannan masifa ma shine maganar inna abiwa abaka. Ai ilimin da yake zatin annabi bayyananne ne, ba yadda za a zo ana maganganu kawai Allah ya rubuta waɗansu sai ya tsine musu albarka ne kur. In ya tsine wa mutum albarka ku kenan, har abada zai dinga jin ma wata azama a jikinsa, amma duk ta halaka ce. Wallahi ba a fadar Allah bai taɓa rubuta ka taka masa annabi ma afuwa ba, bai taɓa rubuta wannan ba a kundin tsarin fadar Ubangiji. A ce wai mutum ya tuntuɓe a janibin annabi kuma Allah ya saurare shi ya zo ya ce faɗi hujjar da ta sa kai kaza, kuma ya ce ka yi winin zo ka wuce, ba babu, babu, babu. Saboda haka tsari ne na Allah, ya riga ya shirya zancensa, ya ce ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Ba a canja mun magana, aiki na ma ba a canja mun, yadda na shirya haka za a yi. To ya shirya shugaba, ya ce sunansa Muhammadu. Muhammadu, me ma'anan Muhammadu? Ma'anarsa abin yabo, abin yabo. Kaga wannan ka'idar da Allah ya ajiye, da ita Allah zai kama duk mutumin da iwa manzan Allah jafa'i. Ce faɗi sunansa, mutum ya ce Muhammadu, ce to ya naji ka sako abin da ba Hamdu ba a jikinsa, ta ya me yasa? Wannan kwayarin ba ran da ɗan adam zai tsallake shiga aljanna, wallahi sai ya shiga wuta. Ke ka canja mun sunansa, ya ka tura masa zargi kuma baka san shi Muhammadu ba ne? Eh, idan na shirya abu, idan ya ce a canja, canjawan nake yi, saboda an rubuta ka'ida a fadar Allah ba yadda za a yi a canja wa wannan sunan zama, ina nan a yadda aka tsara shi. Ran da aka zo aka kama asira Badarin, kafiran Badar, kaga da ya tambayi sai na Abubakar ba da shawara, ya ce a karɓi fansa a hannunsu. Sai na Umar ya ce da a yanka su. Shugaba ya ce to ba za a yi aiki da abin da ka faɗa ba, fansar za a karɓa, wanda ma ya iya karatu ya koya wa 'ya'yansa habbai karatu ya tashi tafi. Me Allah ya ce? Ya ce ga wahayi. To a wannan bayani da ya faru, ya Rasulallah, ka ce kana da shawara da Abubakar, Sayyidina Umaru ya ba da shawara. To amma a gaskiya dokar da take fadar Allah shine ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Da annabin da na aiko, in aka je aka fafata tsakaninsa da kafirai, abin da zai yi ya tsira a nan shine duk kashe kafiran nan, ƙasa ta yi ƙarni da jininsu. To amma yanzu baka karɓi fansa, baka karɓi a yanka su ba, ka ce ai musu abuwa. To ni ma na tashi daga wancan ka'idan na dawo nan, fakulu min maganin tum halalan ɗayyiban. Da'iratul hamdi hadratu zati ma bunsa take yi akan wannan. Fakulu min maganin tum halalan ɗayyiban. Ko ba Allah ne faɗa ba? Ina idan ɗan adam yake? To saboda haka akwai abubuwa da yawa.
Akwai abubuwa da yawa a yau waɗanda wallahi sai dai muwafaƙar Allah, waɗanda Ubangiji ya musu muwafaƙa to za su samu tsira, za su tsallake, saboda ga yadda yake a gun Allah. Malam, yaƙi fa aka je, mutumin da ko yanzu ka je ka sai littafin rayuwar sahabbai, za ka ga an rubuta ga wani sahabi can, lam yasjud lillahi sajdatan, bai taba sallah ba, bai taba alula ba, bai taba komai ba. Amr bin Sabit lam yasjud lillahi sajdatan shine takensa, bai taba yi wa Allah sujada ba. Bai taba yin komai ba. Amma dai ranar Uhudu ya dawo daga tafiya, sai da wujudi zai tafi Uhudu, sai hanya ta haɗa su. Ya kalli shugaba da kyau, ce subhanallah, yanzu wannan dama haka kake, ban zo na gaishe ka ba, ban zo na yi magana da kai ba, da saboda ina kallon zatin annabi imani ne tun ka shiga zuciyarsa, saboda shi yana tarbiyya da zatinsa ko bai yi magana ba. Mutane kaga ba su yi da rakin haka ba. Ya ga annabi malam a gurin nan, kai to yanzu har sai na jira ka je yaƙi ka dawo in musulunta? Yace a'a, a hakan zan bi ka in taimaka ma. Ya azama ya tafi, ya je ishiga layi, ishiga wato sahu, aka sa shi, ya naɗe fuskarsa ba a ganin komai sai idansa. Manzo Allah ya sa shi a sahu, aka fara yaƙin Uhudu. Kafin ka ce menene wannan karra da aka fara yi ta farko, sai aka sara mata takobi ya faɗi, jininsa ina ta zuba. To janyewar da aka yi ɗin nan, aka zo za a kwashe shahidai. Banu Abdul Ashhali da suka gan shi, a wannan ai mun san dama bai musulunta ba. To sai aka yi sa'a bai bar duniya ba, bai yi shahada ba, numfashinsa ina bugawa. Sai ya kira su, ce na zo nan ne in taimaki Annabi Muhammadu, ma gashi ko magana ba mu taɓa yi ba, komai ma ban taɓa yi ba. Saboda haka kuma ya ce numfashi na zai fita yanzu ba tare da mun haɗu ba. Hankalinsu ya tashi, sun san cewa to wannan ba a je an laƙana masa kalmar shahada ba, ya za a yi? Kuma sai yi shahada a take tafi ga Allah. Suka zo hankalinsu a take suka ce ga Zaidu ɗan Sabitu, ya Rasulallah, amma fa ya ce da ya zo nan don ya taimaka mani. Malam sai ga fuska annabi ta koma kamar wata daren 14, ina cewa innahu min ahlil jannati, innahu min ahlil jannati, shi dan aljanna ne. Malam wasu irin ilimai da zaka ji waɗansu da ba su je sun gamu da ma'abota haske ba. Yanzu Sayyidi Abdullahi, Sayyida Aminatu, wanda Rabbul Izzati yana cewa qad ja'akum minallahi nurun, gafa mamakon haske na nan ya taho. Su waye suka yi aikin zuwa da hasken nan ne? Ba sai da Amina ba ce? Ba sai da Abdullahi ba ne? Ƙarfin jalalarsu ya fi ƙarfin su tsaya kan jira kake yanzu su zo su fara sallah azhar kuma? Bayan sun zo da wanda Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kai jira kake su zo su fara nan farilla ne, nan mustahabbi ne, nan kaza ne, a ai nan sai an hukuncin kaza, hukuncin jinin haila, hukuncin yanzu shi kake jira su zo su yi wannan?
Tafiyar ta wuce hankalinka wallahi. Tafiyar ta wuce nan. Shi sa dukkaninsu da suka kawo zatin annabi komawa suka yi. Ko me suka yi bayan wannan? Akwai wani abu da suka za a ruwaito cewa sun yi a rayuwarsu bayan bayyanar da zatin annabi a duniya da suka yi? Wanda sayyida take cewa duniya na yi miki tagomashin da ba za ki manta da ni ba. Na taimake ki ke duniya tunda na kawo miki in saha ma ra'aytu fil manami fa anta mab'usun ila al-anam. Ce na taimake ki ke duniya, amma ga sakamakon da wasu suke musu. Wannan su ba a zancen su malam. Da mutum ya san annabi, ya san shugaba, an ce zo a yi magana su ma ba za ka yi ba wallahi, sai ladabi kur. To rashin saninsa ne, rashin saninsa, saboda ahwalu masu ƙarfi. Ga hadisi nan, yana zaune mutum uku sun zo, wannan ya zo kusa da shi ya zauna, wannan ya zauna a bayan sahu, wannan ya tafi gida. Yace labarin mutanen nan guda uku, shi wannan da kuka ga ya zo kusa da ni, sai da lujudi ƙararai gaya wa mutane na nan a cikin hadisi ingantacce Buhari, yace awa ilallahi. Amma zahiri mun ga nan dai kusa da annabi ya ku zauna. Amma shugaba ya ce zan biya muku karatu, awa ilallahi, ya tarar da kansa gurin Allah, fa'awahu Allah, shi ma yanzu Allah ya taro shi zuwa gare shi. Ai da ka zo kusa da annabi, ai magana ta ƙare. Shi kusantarsa kurin alam ɗin fake ma buɗe shi ake yi. Ko? Baka ji sai na Umaru suna bainama na hannu julusun inda nabi sallallahu, kaji inda sirrin yake. Yace kawai izdala alaina rajulun shadidu bayadu siyab shadidu sawadi sha'r la yura alaihi asaru safar. Amma me dalili? Kunna na bainama na hannu julusun inda nabi sallallahu alaihi wasallam, zama kusa da annabi. Ka tafi Madina ka je ka gani mana. Yanzu kai aka doshi Madina a ce kai irin wannan, dai da idan basira ka shiga ka so mai yin wata magana irin wannan. To janibin annabi ya ƙi komai sai ladabi. Adam ai ladabi. Lallai lokaci ne yanzu masu halaka mu ƙyale su, mu yi ƙoƙari mu kama hanyarmu ta tafiya da kyau. Kar mu tsaya, domin su abin da suke nema abokan halaka suke nema ‘yan uwansu. Wallahi kowa ya kama tafiya da kyau. Ka kama yi masalati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ni na san yadda na yi shi, ku mutane ku yi masalati. Ni na sanya yake, to ku yi masalati, ku yi masalati. Wannan damar da take hannunsa ɗan adam yana da lissafi kuwa? A nan fa to wai hadisan ana karanta su ko ba karanta su? Sahabi a ingantaccen hadisi ya zo ya ce na samu haddi, za ka tsaye min da haddi, na je na yi laifi. Shugaba ya ce to zauna. Ya samu gu ya zauna, can jim kaɗan ya kuma ce na yi fa laifi ya Rasulullah, ka sa a yi min haddi. Ya ce zauna. Can jimawa lokacin sallah iya aka tashi aka yi sallah. Bayan da aka idar da sallah ya dawo gurin annabi, ce to ni ne mai laifin nan. Ya ce alasta kar sallaita ma'ana, wai ba kai sallah tare da ni ba yanzu? Ya ce da ni aka yi sallah mana. Ya ce kuma har yanzu laifin yana nan? Tashi ka tafi, an yafe ma. Yanzu wannan ne kake magana akan iyayensa? Eh? Ka san damar da take hannunsa? Baka ji yana wala kadata yana ka sabu aminal masani dan baka san Fatiha bane.
Baka san sirrin Maliki yawmiddini ba, wanda aka yi masa naɗin rawaninta a kansa. Ya ce lallo kai ba zan gushe ba ina ceto sai an taho bisa kakin min ahalin nari. Kwantena kwantena ta 'yan wuta ta fi 70,000 za a kai su jahannama. Sai in kira mala'ikun nan ce ina za ku kai su? Ce ai an gama zuwa za a juye su a jahannama. Ya ce ku ce na ce a mai da su aljanna. Allah ya kara masa tsira da aminci, Allah ya kara mana sansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.